Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokacin, insha Allahu ‘yan uwa, za mu kawo muku yacce babban malamin addinin musuluncin nan kuma babban malamin ɗariƙar Tijjaniya, wato Shehu Aliyu Yola, ya fusata ƙwarai, ya tura zazzafan saƙo zuwa ga gwamnan jihar Borno da kuma Vice Chancellor, wato shugaban jami'ar Maiduguri, a game da yacce aka wayi gari 'yan ɗariƙar Tijjaniya suna tsaka da yin zikiri da wazifa a babban masallacin wannan jami'ar, inda aka turo aka fitar da su daga wannan jami'ar, daga wannan masallacin, aka hana su yin wazifa gaba ɗaya a wannan jami'a. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da Shehu Aliyu Yola, babban malamin ɗariƙar Tijjaniya, a ji yacce ya tura zazzafan saƙo zuwa ga shi shugaban jami'ar ta Maiduguri da gwamnan jihar Borno akan wannan abu da ya faru. Insha Allah, a yi sauraro da kallo lafiya.
Mu isar da sako, don wannan emergency ne sunansa. Ana magana. Da zu ne kawai sai nake gani 'yan uwa a Maiduguri, a garin Shehun Borno fa, garin ya shidi kanin ma. 'Yan uwa suna wazifa, sai 'yan ta'adda, 'yan Boko Haram suka zo suka ce ba za su yi wazifan ba a Maiduguri fa. Don girman Allah, to addinin nan yaushe mutane ake so a zauna lafiya? A masallacin Ubangiji a zo ana so a yi zikiri, ku hana zikiri, ku hana zikiri. To a kashe wannan mana, a ɗauki wannan kawai. A ɗauko zikiri. Hello? A hana 'yan uwa wazifa. Wannan abun bai yi min daɗi ba. Ni kan makarantar jami'an nan yasa take da matsala ne? Ba kwanan nan ta faru a Kano ba, muka ba da martani, ko ba haka ba? To yau ma kuma ta sake faruwa a jami'ar Maiduguri. Mutane masu zaman lafiya, mutane ba a taba samun su da wani fitina ba ko tada hankali, amma wai wayan nan kullum su ake so a cutar, su ake so a danna su, kuma ba su sani ba. Sun yi sake zaki ya girma. Sun yi sake ɗan zaki ya girma. Dama zakin a girma yake, amma zakuna na daɗin masu haƙuri ne. Shi Allah yana da adalci. Sai Allah ya ce ba, fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Sai iyayenmu shahinanmu sai suka ɗauki wannan. Sai Allah ya sake ba mu ma 'yancinmu. A gane ko? A'a, mu ne muka ɗauki wannan ɗin. Fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Idan aka yi maka, Allah ya ce karama daidai yadda aka yi maka. Mu muka ce mun zabi wannan, ya Allah. Aka ba mu hakkinmu. Su kuma shehinanmu, malamanmu, sai suka ɗauki wala in sabartum fa huwa khairul lisabirina. In kuka yi haƙuri to shine mafi alkhairi. Sai suka ɗauki mafi alkhairi ɗin. Mu kuma tunda Allah ya ba mu dama, in ka taka ni in taka ka, in ka zagi babana in rama, babanka bai fi babana. In ka zagi shehina, shehinka bai fi shehina ba. Amma ni kullum abin da nake roƙon Ubangiji, Allah ya hana ni yi wa mutum sharri ko kage. Ni wannan shine fatana. Amma yadda ka yi haka zan yi maka, amma ni ba zan yi maka sharri ba. Kamar zan ko?
To yanzu sako ne zuwa ga gwamnan jihar Borno. Yau faɗin wato masallacin ta yi girma. Da zu huɗu ba mun ba da sako zuwa ga gwamnan Adamawa. Yanzu kuma emergency ya faru, za mu kira gwamna mai adalci, mai tausayin talakawa. Ga wasu suna so su take tada fitina irin na baya a jihar Maiduguri. Yanzu wannan din ma da kuka tayar bai kare ba. Ya daɗi ana fama dai har yanzu. Boko Haram da kuka tayar a jihar Maiduguri har yanzu bata kare ba. Kuma Boko Haram nan ba wanda suka kwantar sai mudun ne muka kwantar. Da me? Carbi. E, da wazifan da lazimi, da ita muka kawar da ita. To mu dawo karatu. Ya mai girma gwamnan jihar Borno, ya mai girman VC, Vice Chancellor, shugaban makarantar jami'ar Maiduguri, da deputy vice chancellor, har yanzu da deputy vice chancellor, kasan deputy ma har guda biyu ne a ciki. Duka ga sako zuwa gare ku. Ka fahimci zancen ko? Wai shin masallaci kam na Allah ne ko na uban wani ne? A ku bari su ba da amsa. Masallaci kam na Allah ne. Mu dai abin da Allah ya gaya mana, wa annal masajida lillahi, masallaci na Allah ne. Amma in na ubanka ne, mu ba bukatansa, ka ɗauka ka tafi. Amma in dai masallaci ne, na Allah ne. Wa annal masajida lillahi. Sai kuma ya sa doka, ya ce fala ta du'u ma'allahi ahadan, kada ku bauta wa wani Allah a cikin masallaci sai Allah. To murnan tijjanawa ɗin nan dodo muke bautawa? A'a, bari mu tambaye su Malam Yusuf. Gunki muke bautawa a cikin masallacin? Shehu Tijjani muke bautawa? Shehu Ibrahim Inyas muke bautawa? A gaya mana wa muke bautawa. Shi ko Allah ya ce a sharaɗinsa masallaci nawa ne, kar a haɗa ni da wani a cikin bautan a cikin masallaci na, a cikin gidana kuma ka zo ka bauta wani Allah, kaga ai bai yi ba. To bari Shehu Ibrahim ya ba su amsa yau. La ilaha. Malam Yusuf, malam, magabata sun bar aiki fa. Iza kulta hazal wird naju Muhammadin, la ilaha illallah. Kai, Shehu Ibrahim ya iza kulta hazal wirdu naju Muhammadin, tambaya fa yake Shehu Ibrahim. Iza kulta hazal wirdu naju Muhammadin, aqulu na'am wirdi linaila safai, fama fihi illa zikru lillahi wahdahu, tusalli ala al-mukhtari khairu wara'i, fama fihi zikru shaykhi aw zikru ghairihi, fawirdi lida'il abdi aina dawa'i. La ilaha. Shehul Islam Alhaji Ibrahim Inyas Alkaulahi ya ce to jama'a, iza kulta halzal wirdu nahaju Muhammadin, aqulu na'am birtijalin. In ka tambaya kai mai rawan kai dan gaba da fatiya, kamar zan jago, in ka yi tambaya hal zal wirdu nahaju Muhammadin, shin wannan urdi na ɗarikar Tijjaniya da kuke yi tafarki ne na Annabi Muhammadu? Aqulu na'am, zan ce maka na'am ƙwarai da gaske, da babban murya. Di Shehu Tijjani da muke yi na wanke zuciya ne, na sarkaka zuciya ne, shi zai hada ka da Rabbul Izzati cikin sauri. Kai, Allahu akbar. A to Shehu ya ce to haka ne, eh, to ina dalilinka? Kul hatu burhanakumu in kuntum sadikina. In dai da gaske ka faɗa ta farkin manzon Allah ne, gaya mana.
Ta yaya aka yi ya zama tafarkin manzon Allah? Fama fihi illa zikiru lillahi wahdahu tusalli alal mukhtari khairu wara'i. Fama fihi, babu komai a cikin ɗarikar Tijaniya illa zikiru lillahi wahdahu, sai ambatan Allah shi kadai. Shi kuma abin da ka'idan da ya kafa mana shi Rabbul Izzati din ya ce fala tad'u ma Allahi ahad. Mu kuma wurin da muke yi babu ambatan wani Allah a cikinta. Fama fihi, babu komai a cikinsa illa zikiru lillahi wahdahu. To mu dawo mana Mr. BC haufa, Vice Chancellor, Deputy Vice Chancellor, ku fahimci zancen. Wayannan munafukai na addini kar ku bari su yaudare ku. A zo mana a zauna mana, ko ba haka ba? A kira a zauna a yi bayani, ko ba haka ba? Ya ustazu, eh, ku zo ku taru, ko ba haka ba? Mu kuma a zo a zaunar da mu. Allah ya ce wa annal masajida lillahi, shi kuma Allah ya sa ka'ida, ko ba haka ba? To a zo mana, wannan ka'idan da Allah ya sa mun sallake, in ba mu sallake ba, ai makaranta ce, ai jami'a ce, wajen karantarwa ne, ko ba haka ba? Sai a zo a zauna a tantance wane kalma ne bai dace da masallaci ba a cikin wazifa da muke yi ko zikirin juma'a da muke yi. Allah ya ce fala tad'u ma Allahi ahad. Sai mu cire shi, sai mu baku ku kai shi kwandon shara ku zubar. Mu kuma daga ranan, billahi lazi, ba za mu sake faɗin wannan kalman ba. A fami na Modibo. To farko dai Shehu ya ce fa ma fihi illa zikiru lillahi wahdahu. In mun zauna wazifa za mu yi da'ira. Da'iran ta zo a cikin hadisin manzan Allah, iza marartum bi riyadil janna farqa'u. Ba haka ya ce ba? In kun zo kuna wucewa, in kun samu dausayin aljanna, ku saya ku yi kiwo kamar yadda Fulani suke kiwo na shanaye. Amma wannan kiwar babban kiwo ne. Suka ce to ina ne dausayin aljanna? Sai manzo Allah ya ce hilaku zikir. La ilaha, inda aka yi kuri, aka yi rawun, aka yi rawun about, kuma ka fahimta ba, aka zagaya, aka yi kewaya, to wannan gurin shine dausayin aljanna, in ji Annabi Muhammadu. Kaga dai kewayawan ya zo ko bai zo ba? Ya ustazu sha sa Imamun Nawawi a cikin Riyadu Salihina, Riyadu Salihina dai sanannen littafi ne, ko ba haka ba? A cikinsa ya kawo babu hilaku zikir, babin a kewaya, a yi rawun, a yi kuri, a zagayawa, a yi zikiri, babu sukutum ya kawo. An fahimci zancen? Gashi nan, babu fadlu hilaku zikir. In aka ce hilak, a yi rawun, a sake rawun, a sake rawun, a sake rawun, a yi ta zikiri. Babu hilaku zikir wan nadabu ila mulazamatiha wa nahyu an mufariqatiha li ghairi uzri. Ka ji fashi sharadin da ya kafa ma da ladabtar da al'umma su lazimci inda aka yi ake rawun, ake yin kuri, ana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. To wannan Imamun Nawawi ya ce to ya wajaba mutane su lazimci wajen, kuma yana kashadi, yana ahir da rabuwa da wannan gurin. Babi guda ya kawo. To Yanzu da'iran da muke ta zo a hadisi ko bai zo ba? Ya zo? To me farko in mun zauna muna cewa? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya wutas, ya salaf, ya Boko Haram, yaya wannan kalma? A auna mana ita, ku kuje ku ɗauke ta ku je lab ku gwada ta, ta yi daidai a faɗe ta a cikin masallaci ko bai dace ba. Mu mun yi kawai gashi na wannan, Mr. BC su je su auna. Muna jira a dawo mana da shi. In bai dace ba, daga yau ba mu ba a uzu billahi minash shaitanir rajim. Ko ba haka ba? Yanzu mun ba su su je su dawo. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwasu. In ka ce a'udhu bata da kyau, to kaga wayannan duk za mu ɗebo su a cikin Alkur'ani mu haɗa muku da wancan su kai bola. Ko ba haka ba? To Your Excellency, su ba da amsa. Akwai amsan da za su bayar fiye da cewa wannan mai kyau ne? To in mai kyau ne, ku ba mu kayan mu, dama namu ne. Ku ajiye mana ita a daman mu. Mun karɓa kayan mu. Ta haye ko ba ta haye ba? Magana ta sallake siraɗi. To sai mu sake dawowa Bismillahir rahmanir rahim. Ita kuma fa, a'a, kar ku yi garaje. Ai su suka ce ba kyau. Shi ma za mu sake ba su tafi lab a gwada ta, ta yi daidai a faɗe ta a masallaci ko ba ta yi daidai ba. Your Excellency, a gabanka za a yi wannan ɗin ba. Ba wani a gabanka, a gaban BC za a yi wannan ɗin. Ba yadda za a yi wani 'yan iska su zo su raina mana hankali a garin Yashidi Kanin ma. Garin fa na Ahmadu Yarwa ne fa. Bula Shehu Borno Yelan. Bula Shehu Ahmadu Yarwa, Shek Ahmad Abul Fatan Yelan. Bula Shek Abubakar Almiskin Yelan. Bula Shek Ibrahim Sale Yelan. Kam la bara ba isu wai wazifa dabcin adin nazirin shiro gullo. Nazirin yi. Bula da awanzewa. Ndu awanzo suro bula Yerwa idilan. La shuru de na duro. To wanda ya nan ka duro, wallahi tallahi, a wado kuren duwa da na rufe wani mawanjin ba. Garin Maiduguri, garin Yashidi Kanin ma, duk asalinsu 'yan ɗarika ne. Garin kuma na Shehu Ahmadu Yarwa ne, Ahmad Abul Fatahi. Shi ne sirrin Maiduguri. A cikin ne fa su irin Sheikh Abubakar Almiskin suke. A garin ba irin su Sheikh Sharif Tijjani suke. A garin ba irin su Sheikh Abagwani suke. A garin ba irin su Sheikh Ɗan Kyalluri suke. A garin ba irin su Sheikh Abdullahi suke. In za mu irga ba, inda muka ɗauki carbin nan sai mu zagaya, mu sake zagayawa, mu je 1000, har yanzu ba fara tafiya ba. Kai kuma gaya mana waye ubanka ɗan Izala a cikin Maiduguri. Gaya mana waye shi. Wai a cikin Maiduguri ka zo ka ce za ka hana wazifa? Kai yanzu fa a Nigeria yadda take fa, ko a Onitsha ba ka yi saka hana mu wazifa a masallaci ba, in dai masallacin na Allah ne. Amma tun a wancan karatun na faɗa, in dai masjidul dirar wa kufran wa tafarikan bainal mu'minina, wannan ba ruwanmu da ita ba, ko kyauta ko da kuɗi ba za mu shiga mu yi wazifa ba. Dama masallatansu Allah ya gaya mana masallaci ne na halakar da al'umma.
Masallaci ne na raba kan al'ummar musulmai, masallaci ne na kafirta musulmai. Allah fa da faɗinsa ya faɗa wannan, ba ni na faɗa ba fa. Masjidu diraran wa kufran, masallaci na kafirci, masallaci ba ake wa wannan magana. Wa tafrikan bainal mu'minina, masallaci ne na raba kan musulmai. Kafin Izala ta bayyana, duk kasan da masallacin mu guda ɗaya ne. Dukkanmu masallatanmu guda ɗaya ne, duk muna bin juna sallah. Amma wayan nan masu masjidu dirar wa kufran wa tafrikan bainal mu'mina suka zo suka raba kan muminai, suka zo suka raba kan musulmai, suka ce su ne musulmai. Bayan sun rabu da mu, suka ce ba za a bi mu sallah ba, ba za a yi mana kaza ba, suka tafi su ma suka je suka sake rabuwa. Abinda suka aza mana, su ma Allah ba zai bari su zauna lafiya ba. To mu dawo bismillahi, sun dawo da ita. Bismillahi mujriha wa mursiha, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Cire shi mu gani. Wannan sunan bai kamata a kira shi a yi shi a sallah a masallaci ba. Wannan sunan, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, kayan mu ya karbu. To gwamna, Your Excellency Umara Zulum da BC, to sun ce suna da kyau, mun ajiye kayan mu a dama. Sai na me? Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Dungurungum kenan. Ummul Kitab, kaji sunanta ma fa, Ummul Kitab, sabu a masani, in ba ita ba sallah. Wannan ka ai ba bata lokaci. To ita muke a wazifa. Sai daga nan sai me? Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ita ma tana da kyau ko ba ta da kyau? Kafa 30 muke yi. Akwai inda Mamman Zala ya ce ai 33. Tana da kyau ko ba kyau? Allah ya ce wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana gaffaran yursilu sama alaikum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banina ila akhiril aya. Umurnin Allah ne ya ce mu yi shi, kuma in za a yi, ina ya dace a yi shi? A ɗakinsa, ko ba haka ba? Manzo Allah ya ce ya ayyuhan nas istaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi wa ana astaghfirullah fi kulli yawmin mi'ata marra wa fil hadisi 70 marra. Ya ku mutane, ku yi istighfari, ku tuba ma Allah. Ni ɗina Annabi Muhammadu ina istighfari so 100 a rana, a wani hadisi ina istighfari so 70. To ya ku 'yan Boko Haram, wannan kam shi makalma ce wanda ta dace a yi shi a cikin masallaci ko bata dace ba? Ka ji ba wani rashin hankali ba a wajen hukumomi makarantar, wai suka ce wai a dinga yi a wajen masallaci. A kashi ne, kafirci ne. Me zai fitar da shi a cikin masallaci? In kun cire a cikin masallaci, to wayannan abun kuka cire, ba da mu kuke faɗan ba. An fahimci karatu? Sannan daga nan sai me? Sai salatin Annabi. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya kuji kiran fa, ya ayyuhallazina amanu. Wannan kiran waye? Kiran Allah. Sallu alaihi wa sallimu taslima. Ku yi masa salati, ku yi masa sallama.
In ji waye? Umarni ne daga Rabbul Izzati. Kai kuma shugaban jami'a ka ce a'a, ba ka bukatan umarnin Allah. Wasu suna so su yaudare ka, ka hana umarnin Allah a cikin masallatan Allah. Ba mu je gidan uban kowa ba, a ɗakin Allah muka ce za mu zauna mu yi. Kai, wannan abin yana bana mamaki yadda 'yan Izala suka raina mana hankali. Wallahi yana bani mamaki. Mu 'yan Nijeriya ne fa. Dokar kasan ta kafircin ma fa ya ba da dama cewa akwai freedom of religion, akwai dama, akwai 'yanci na addini. Kowaye ba addini, karkace musulunci ba, karkace kiristaniti ba. A'a, yanzu in ina so sai in je kawo doki in ce shine Allah na. Ba Nigeria ta bani daman wannan. Ita abin da ba ta so yanzu, abin da suke so su yi fitina. In dai ba za ka yi fitina ba, to ka je ka yi kowane irin addininka. An fahimci zancen? Sannan a jami'an nan fa akwai coci fa, kuma cocin nan ba a ce sai ɗarika kaza za su shiga cikin cocin ba. Su ma suna da ɗariku daban-daban. Ba a ce sai Katolika ba, ba a ce sai kaza ba. A'a, wannan naku ne na Kiristoci. Kowane Kirista zai je ya yi bautansa. Wannan kuma masallaci kuma jahilcin ka duba fa. Kun ga masallacin da suka zo suna sunan sama Masjidul Umma. A'a, kuma a cikin Masjidul Umma din kuke neman ku hana wasu al'umma? Da Allah ka ji dakikanci ba. Masjidul Umma sunanta ma. To amma a cikin Masjidul Umma din ake so a hana al'umman manzon Allah su yi a'uziya, su yi basmala, su yi fatiya, su yi istighfari, su yi salatin annabi. Kun fahimci zancen? Yanzu salati kan umarni waye? Shasa Shehu Ibrahim din ya ce fama fihi illa zikiru lillahi wahdahu tusalli alal muhtari khairu wara'i. Ba komai a cikinsa sai ambatan Allah shi kadai, sai kuma salatin Annabi Muhammadu, sai tusalli alal muhtari, salati ga zababbe, khairu wara'i shine fiyayyen talikai. Sai salati ga fiyayyen talikai shine kadai a cikinsa abin da ake yi. Kuma shi manzo Allah ya ce man salla alayya sallallahu alaihi biha ashra, wanda ya yi min salati ɗaya Allah zai yi masa 10, wanda ya yi min 10 Allah zai yi masa 100, wanda ya yi min 100 Allah zai yi masa 1000, wanda ya yi 1000 Allah zai yi masa. Shi ba wannan kafada da kafada za shiga aljanna, in ji Muhammadu Rasulullahi. To da Allah, salatin annabi a ina ya kamata a yi a duk duniya? A ɗakin Allah. Inna lillahi wa inna raji'un. To Your Excellency, kar ka bar a sake tayar mana da wani sabon fitina a Maiduguri. Abin da zai ba ku mamaki, da zun billahi a bidiyon abin da na gani suna cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima wulika wal khatim lima sabaqa nasir haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrim gidari azim. Sun zo da jami'an tsaro, ko na makarantar ne ko me, suka zo da su da wasu yara na yan izalan. Suka zo ba su da ko reza ko allura, suna neman su hana, ba su hannu ba. Sun shiga cikin da'iran suna saye, ana suna ba su ce ba su matanka musu ba, suna ta salatul fatidinsu. Aka kama ɗayan, aka ɗauke shi cak, aka fitar da shi a masallacin. An ɗauke shi nan bai yi duka ba, bai yi wani abu ba, bai girgiza ba, balle ya kai musu duka. Yana ta Allahumma salli ala fati lima ulgal khatim lima sabaka nasir habi wal hadi wal kidari azim. Haka aka ɗauke shi ana tafiya. Sauran ƴan uwansa da suke wazifan, tunda an ɗauki ɗan uwanmu bari mu ɗauki fansa, ba su tashi sun faɗa wa wayannan ɗin ba, sun zauna suna salatin su. Da Allah akwai waɗanda ya kamata a baiwa 'yancinsu kamar 'yan ɗarika a ƙasar nan?
In ban da wannan koyarwa ta iyayenmu da ta shehinanmu na zaman lafiya, kai ka isa ka zo kai mana wannan raini? A yawa fa za mu iya mu musuka ku ba kamar fara fa. Mu tattake ku ba kamar kiyashi fa. Amma saboda tarbiyya da yawan mu ba ya kai fa a mutum ɗaya za a yi a samu mutum 100 fa. Amma wai a zo a kama su da ƙarfi a cire su, sauran kuma ba su tashi sun yi hayaniya ba, sun zauna suna salatul fati. Kuma kamar da na gaya muku a wancan karatun da muka yi wa jami'an Kano da suka taso da irin wannan fitinan, in ma an yaudare ka an ce salatul fati ne ba salatin annabi ba ne, kai kuma jahili ka hau ka zauna a kai, to iya abin da yake salati na duk duniya na warware muku a wancan karan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Malam Suleiman, daga wannan salati ya kare. Duk abin da ka samu a gaban wannan ba salati ba ne. Iya salati iya nan ne. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sayyidina mamu muke sawa saboda girmama manzon Allah, amma a salatul ibrahimiya na duk duniya ba sayyidina. Allahumma salli ala Muhammad. To kama sallaita salati ne? Kama sallaita ala Ibrahima salati ne? Wa ala ali Ibrahima salati ne? Ba salati ba ne. An ce kayi ne kamar yadda kayi wa. To kaga wannan ai wasu maganganu ne. Salati din iya Allahumma salli ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima. Magana ake yi, ba salatin ake yi ba yanzu. Ka bayan zancen? In aka ce salatun nari, Allahumma salli salatan kamilatan wa sakaji, Allahumma salli salatan kamilatan, to magana ya kare. Wa sallim, magana salati ya kare, duk sauran addu'a ne. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman. To daga nan sai allazi tanhalu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-qurabu wa tubda, duk addu'a ne har zuwa ƙarshe. In aka ce Allahumma salli sayyidina Muhammad salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afati wa taqdi lana biha jami'al hajati wa tudakhiluna biha min jami'i sayiati wa tarfa'una biha indaka a'la darajati wa tuballighuna biha aqsal ghayati min jami'il khairati fil hayati wa ba'da al mamati. Duk addu'a ne. Allahumma salli sayyidina Muhammad ya kare, salatan tunajjina daga nan ɗin nan addu'a ne. To kaga dai in ma baka yadda ba, an ce wa manzon Allah alfatihu lima ugulika. In baka yadda ba, ba mu nema ka yadda ba, mu mun yadda manzon Allah shine alfatihu lima ugulika, kuma Allah ya yadda shine alfatihu lima ugulika. To kai banza, muna neman ka yaddan ka ne? Wal hatimi lima sabaka, shine cikamakin annabawa, ba ma bukatan ka yadda, tunda Allah ya yadda. Walakin rasulullahi wa khataman nabiyina. Muna neman yaddanka? Muna neman yabonka da salatul fati? Allah ya yadda, manzon Allah ya yadda, sai a bakin Sayyidina Ali ya fita. Yadda kun ga na faɗa ɗin nan, ku je ku duba sifatu salatu na Albani, ku je ku duba tafsiri na malamin su Ibnu Kasir, a ƙarƙashin aya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna, ya kawo wannan salatul fati din. Wannan salatul fati da nake faɗa din ya kawo shi, Albani ya kawo shi a cikin sifatu salatu ala nabi. Albani nasu, ba wannan jabun ba, original na kasa waje bature din ya kawo alfatihi lima ugulika wal khatimi lima sabaka nasirul haqqi bil haqqi. Mun yadda manzon Allah nasirul haqqi bil haqqi ne, wa bil haqqi anzalna wa bil haqqi nazala. Mun yadda, ba yaddan ka muke buƙata ba. Allah ya yadda, manzon Allah ya yadda, sahabbai sun yadda. Wal hadi ila siratil mustaqim, innaka latahdi ila siratil mustaqim. Mun yadda manzon Allah mai shiryarwa ne zuwa ga tafarki madaidaici. To yaddan ka muke nema? Ba yaddan ka muke nema ba. Wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ka bayan zancen? So saboda haka wannan shine salatin da suke yi, aka zo aka ɗauke su. Yanzu da Allah, yanzu yadda suka zo suka cike da ƙarfin to suke so su cire su, in su ma suka biya musu, Yaki bai tashi ba. Yanzu wannan aikin hankali ne? Mutanen da mabiyansu idan suka tunkaro mabiyansu na Maiduguri ba, kar wani su ya kai musu gudumawa ba. A Maiduguri fa kawai 'yan Tijjaniya aka ce to ana fada tsakanin Tijjaniya da 'yan Izala. 'Yan Tijjaniya Maiduguri suka fuskanci jami'a, akwai mutumin da zai rage a cikin jami'a? Saboda haka mai girma gwamnan jihar Borno, ka saya akan wannan al'amarin. Kafin ba su ba, kafin a haifi ubansu muna ɗarika, kafin a haifi kakansu ana ɗarika, kuma a ina? A jihar Maiduguri. Ana wazifa tun kafin a haifi Gumi, ana wazifa tun kafin a haifi baban Gumi. To wannan abun a ce wani zai zo ya hana shi, hankali zai kama? Balle wayan nan ma mutaakhirina, wanda duk fitinan nan Jafar ne ya ɗauka ya kawo mana shi Maiduguri. Saboda haka yan uwa, kar zaman lafiyan nan ba abin da ya kai mana shi. Yanzu ma din fitinan nan bata kare ba, a zo a sake ɗauko mana sabo a kawo shi. To ya yi ko bai yi ba? To daga nan sai me? Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illallah. Aya ne sukutum a cikin Alkur'ani, ko ba aya ba ne? Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Walhamdulillahi rabbil alamina. Wannan kalman ta dace a faɗe ta a cikin masallaci ko bata dace ba? A ustaz muke so ya ba da labari ai, ya ba da amsa. Ya dace? Su ce mana bai dace ba, a gurin za mu yanka kansu don sun yi ridda. To uwa uba, la ilaha illa uwa uba, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kalimatul musharraf, afdalu zikiri la ilaha illallah, falamannahu la ilaha illallah. Haka ya zo a cikin Alkur'ani, falamannahu la ilaha illallah. Manzo Allah ce afdalu zikiri la ilaha illallah. Imamu Tirmizi ya ce hadisi ne sahihi. To yanzu fa wannan fa ginshikin addini fa kaf gaba ɗaya ba. Manzo Allah ce buniyar Islam ala khamsin, shahadatu Allah ilaha illallah. Wannan fa in ba shi ba, ba sallah ba, in ba wannan ba azumi ba, in ba wannan ba zakka ba, in wannan ba wannan ba aikin hajji. A ita ce kalmar shahadan ai. Baka ja buɗe cewa buniyar Islam ala hamsin, shahadatu Allah ilaha illallah, ko ba shi ba? Wannan in ba ta tabbata ba, wannan in aka ce ba ta da kyau, to addini gaba ɗayan ta ba ta da kyau. Wannan in aka ce ba ta da amfani, to addini kaf gaba ɗaya ba ta da amfani. Sallan ba ta da amfani, azumi ba ta da amfani, zakka ba ta da amfani, hajji ba ta da amfani. Hajji ba zai zama hajji ba sai da la ilaha illallah. Azumi ba zai zama azumi ba sai da la ilaha illallah. Zakka ba zai zama zakka ba sai da la ilaha illallah. Sallah ba za ta zama sallah ba sai da la ilaha illallah. Me faɗin la ilaha illallah a masallaci aka ce wai a kore su kar su yi a masallaci, sai dai su yi a wajen masallaci. To ai sallah ma ba ta da kyau. Don me? Allah ya ce aqimi salata li zikiri wala zikrullahi akbaru inna salata tanha anil fahasha'i wal munkari. Sai me Allah ya ce? Wala zikrullahi akbaru. Ya ce in ba ku gane ba, wa akimi salata li zikiri.
Ana sai da sallan ne ma dan ambatona. In ka cire ambaton Allah a cikin sallah, ya zama kwankwan ashana. In baka yadda baka cire dan ubanka. In yasa suna mana hawan kawara. In ka cire Allahu akbar, Allahu akbar a cikin sallah, akwai sallah ne? Eh? In ka cire takbiratul ihram, Allahu akbar a cikin sallah, akwai ne? In ka cire fatihatul kitab a cikin sallah, akwai ta ne? Basmala kuma saɓani ne. Mu muna karanta fatiha da basmala tare a cikin sallah. Ka gane ko? Kaga tun daga sallah ma akwai basmala tukunnan. Sannan za ka yi Allahu akbar, ka yi ruku. In ka cire Allahu akbar, akwai sallah ne? In ka ruku, me kake? Tasbihi kake yi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azim. In ka cire ta, akwai sallah? To shi yasa Allah ce akimi salata li zikiri. Kai sallan kanta ya ce wala zikrullahi akbaru. Manzo Allah yana cewa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Mafificin ni abin da na faɗa fa, in ji manzo Allah, duk duniya annabi bai faɗi wani kalman da ta kai la ilaha illallah ba. Duk annabawan da suka wuce ba su faɗi wata kalman da ta kai la ilaha illallah ba. To wannan kalman a ina ake so a faɗa? Kuma shi Allah da kansa ba ya ce akwai masu yin sa a cikin masallaci na. Fi buyuti azinallahu an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu. Fi buyuti azinallahu an turfa wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asal. Allah ya ce rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikirillahi. Kai, kar ka ce mun an zikirillahi a nan sallah ne, la ilaha illallah ake nufi. La tulfihim tijaratun wala bai'un an zikirillahi. Sai Allah ya ce wa ikami salati. Kaga sallan ta zo a nan, zikirin Allah ake nufi a cikin masallacin. Fi buyuti azina Allah an turba wa yuzkara fiha ismuhu, suna ambatan sunansa a cikin masallaci. Yusabbihu lahu fiha bil gudi wal asal, suna lazimi safe da yamma, suna lazimi safe da yamma, bil guduwi wal asal. Sai Allah ya jinjina wa wayannan mazajen da kuna so ku kaskanta su. Sai Allah ya ce rijalun, su wasu mazaje ne wanda la tulbihim tijaratun wala bai'un, siye da sayarwa ko kasuwanci ba ta hana su barin ambatan Allah. Malam Yusuf, yanzu baka kulle shagon ka zo zikirin juma'a ba? Ba ku bar harkokinku kun zo zikirin juma'a ba? Ba ku bar siye da sayarwa ba? Ba ku rufe shagunanku ba? Shi ne ce rijalun la tulbihim tijaratun wala bai'un an zikirillahi. Karka ce zikirin kawai suke yi, wa kama salata kuma sai na sallah, sana sai na sallah, wata zakata kuma suna ba da zakka. Ya khafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Wannan su ne fa mazajen Tijaniya. To ya mai girma gwamnan Borno, ga Allah yana tambaya. Ya bisi, Allah yana tambaya. Wa man azlamu? Ha, ina jin daɗin wannan tambaya. La ilaha illallah. Eh, wa man azlamu? Allah ne yake tambaya, sai su ba da amsa. Allah ya ce wa ya kai wannan zalunci? Kana ji mutawakkilu? Wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi, wanda zai hana masallatai ba na ubansa ba, ba ta uwarsa ba, na Allah. Mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu. Ba sunan ubansa za mu ambata ba, ba sunan uwarsa za mu ambata ba, sunana suke ambata. Allah ya ce wa ya kai wannan wayan nan zalunci wanda za su hana a masallatan Allah su ambaci sunana?
Kai, wannan aya tana tsoratar da ni ne. Amma dan izala ya riga ya sa kafa ya take, kamar yadda suka saba take ayoyin Ubangiji da yawa. Wai wannan mutum fa wai shi zai zo gaya maka sunnan manzon Allah? Aya karara fa mutum zai take. Yanzu ka ji ba, wa man azlamu, ai la ahadan azlama minhu. Ai ma'anansa ba duk duniya ba wanda ya kai wannan zalunci. Shine azzalimi na ƙarshe, shine tantiri na ƙarshe, shine ɗan iska na ƙarshe, shine ɗan tasha na ƙarshe. Waye? Min mammara a masajidallahi, wanda suke hana masallatan Allah an yi zukara fiha ismuhu, a ambaci sunansa a cikinta. Wasa ya fi harabiya. Allah ya ce wayannan mutanen hizuyun fil hayati duniya, za su ci kunya a rayuwarsu na duniya. Masallaci ya koma irin naku kenan, masjidu biraran wa kubran wa tafrikan bainal mu'minina. Da Allah mu dawo satin nan da Allah ya tona musu wani asirinsu. Yanzu wai dan izala yana da bakin da zai fito ya ce shi dan ahlu sunna ne? Da mu aka kafirta mu, aka ce mu mushrikai ne, kar a bi mu sallah, aka raba masallatai, suka je suka raba masallatansu, sai su ma suka je suka rabu Jos da Kaduna. Wallahi sai gashi a satin nan an je an yi buwin din wani masallaci a Zamfara ko a Katsina, a Katsina. Wani ƙaramin huruma na Jibiya, wani Zurmi sunan garin Zurmi ko? To ha? Zamfara ne. To kabar zancen shekara 7 an rufe masallacin, ba a sallah a ciki. Kuma rigiman tsakanin izalan Jos da izalan Kaduna, suka hana masallacin Allah a yi sallah shekara 7. Yanzu akwai kafircin da ya wuce wannan? Malai su wai dukkan su ba masu takama su cewa su ahlu sunna ne, su ne musulmai, su ne muminai, su ne mutanen kirki. Su suka hana masallacin Ubangiji al'umman gari su shiga su yi sallah. To mu kun ce zikirin da muke kuce, to sallan ma kun hana shekara 7, ba kwana 7 ba ko kwana ɗaya idan ka hana, me za ka je ka gaya wa Allah? Wata rana an zo sallan idi, ga kuma Babul Madinatul Ilmi yana zaune a gurin. Sai wani ya zo zai yi nafila. A ka'ida manzon Allah ya hana a yi sallah a filin idi in ba wannan nafilan da aka je yi din ba. Shi wannan mutumin da ya je kawai sai ya yi kabbara ya fara nafilarsa. Sai wani ɗan iyayi sai ya tashi ya zo wajen Saidina Ali, ya ce, ya Imamu, tun kuna nan ake yin abin da annabi bai yi ba, kaza kaza kaza. An fahimci zancen? Sai na Ali ko tanka masa bai yi ba, ko kala bai ce masa ba, ya yi banza da shi. Sai can bawan Allah nan sai ya gama sallansa. Yana gama sallansa sai ya ce, to zo wane. Yana zuwa ya ce, wannan sallan da muka zo yi sallan nafila ne. Manzon Allah ya ce ba a yin nafila a filin idi, in ka zo ka samu guri ka yi tasbihi. Ya ce, na gode ya Imamu, ban sani ba ne. Kaga wannan shine kira ga Allah cikin ruwan sanyi. Amma yanzu lokacin da yake sallah na so yake yi a zo a ture shi, a ɗaga shi, a fita da shi, yadda yanzu da su suka yi. Ko abin ba kyau, ai sai ka bi ni ta hanyar laluma. Fir'auna Allah ya ce fa kula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yahsha. Ni ka zo kana kira na kafiri, ka zo kana kira na mushriki, kana kira na dan bidiya, zan saurare ka ko da ma abin da kake faɗa gaskiya ne? Eh, balle kuma kariya ka zo da shi. Shi kuma wannan din sai ce, kai zo kuma mai iyayi. Ya ce, kai da ka zo yanzu kana gaya min So kake in hana shi sallan a lokacin da yake cikin sallan? Ku ji zancen da ba. Kana so ka sa ni cikin wanda Allah ya ce musu, Allah ya ce musu, a ra'aitan lazi yanha abdan iza salla. Baka gani ba ne ya Rasulallahi, wanda suke hana bawa in yana sallah? Ka ji fa, wannan sallan ba an hana yin ta ba. Wannan sallan da wannan mutumin yake an hana yin ta ba. Ku fahimci karatun nan na Sayyidina Ali, babban karatu ne. An hana wannan sallan yin ta ba, amma ya hana wannan din yana siffa mutumin da yake sallan nan, kar Allah ya siffanta shi da masu hana sallah, sai ya bar shi ya yi sallan da hananne. Wannan waye wannan? Imamu Ali, Babul Madinatul Ilmi, Ibnu Abi Talib, Abu Sibtaini, shi yake wannan hukuncin. Wannan sallan an hana, amma yake cewa kana so ne Allah ya rubuta ni cikin mutanen da suke hana sallah? Yanzu sun hana sallah shekara 7 a cikin masallacin Ubangiji, kuma ba wai tsakaninmu da 'yan ɗariƙa ba ne fa, yanzu su alu sunnan ne fa. Tsakanin ma'ana in ba ku fahimta ba, bari in yi muku boro-boro, wani ba zai gane Kaduna da Jos ba. Tsakanin Yaya Jingir da tsakanin Balalau. Tsakanin Yahaya Jingir da tsakanin Balalau, su suka hana sallah shekara 7. In kun je lakira me za ku je a Ubangiji? Gashi yanzu Allah yana shaila, yana tambayan duniya, wa man azlamu, ay la ahadan azlama minhu mimman mana masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu. Malamai ne ba su zo da bala'i ba, kuma duk ba su gane sirrin ba fa. Da Allah ya hana su zaman lafiya, da Allah ya hana su kwanciyar hankali, da Allah ya tarwatsa su, har yanzu ba su gane cutar ba. Da sun gane cutar da za su samu magani. Ni kuma ba zan ba da, wallahi na san cutar da yake damun su nan, ni kuma dan mugunta ba zan faɗa ba. Billahi lazi, Allah ya sake tarwasa su. Billahi lazi, na san cutan da yake damun su. Inda sun gane wannan cutan, ka san Hausa suka ce in ka gane cutan da yake damuka to ka samu rabin maganinka. To na san cutan, rabin abin da yake damun su, cutan na sani. Akwai rabin maganin a hannuna, amma ba zan faɗa ba don mugunta kuma. Allah, mutane ne mutanen banza. To yanzu don girman Allah, wannan yanzu musulunci ne? Wannan shine sunna? Yanzu sunnan da wani ba zai iya ragawa wani ba, wani ba zai iya sunkuyar da kai ba. Yanzu masallatanmu nawa suka karɓa? Amma yanzu gashi nan a tsakaninsu, limami ne ya mutu, wayannan suna cewa sai limaminsu, wayannan ma suna cewa sai limaminsu. Aka rufe, aka tafi kotu, kotu ta rufe masallacin yanzu tsawon shekara 7. To Your Excellency, wayannan mutanen ba mutanen albarka ba ne. Vice Chancellor, wayannan mutanen banza ne, ya kamata ku gane su. Bilalazi, ba abin da Allah yake so duk duniya kamar ambatansa. Duk duniya, duk duniya. Kai, ambatan Allah na sai ta amfane ka, sallah ba ta amfane ka ba. Wannan ambatan Allah ta fi sallah, ta fi azumi, ta fi zakka, ta fi jihadi. Ba ni na fada ba, Muhammadu Rasulullahi. Malam, yau bari a yi karatu, amma lokaci ya aiko? Eh? Eh? Sauran nawa? Lokaci ya yi? To bari mu ja wannan hadisin kar mu halakar da mutane. A manzo Allah ya ce, ala unabbi'ukum bi khairi a'malikum, shin ba na ba ku labarin mafificin ayyukanku ba? Ya fi kowane aiki alkhairi a wajen Allah. Ku saurari wannan zancen malam.
Wa azkaha inda malikukum, shine mafi sarkaka a wajen Ubangijinku, mamallakinku. Bana ba ku wannan labarin ba. Wa arfa'iha fi darajatikum, shine mafi ɗaukakan darajanku a wajen Allah. Ba aikin da za ka yi Allah ya ɗaukaka darajarka kamar wannan aikin. Ana fahimtar karatu? Wa khairin lakum min infaki zahabi wal fiddati, shine mafi alkhairi da ku ba da gwalagwalai da azurfa, ku cire ku bayar saboda Allah. Ba maganan nairanka ake yi ba, ba maganan dala ake yi ba, ana maganan azurfa kulli guda ɗaya ya yi maka yanke talauci har duniya ya tashi. Shi ɗin da su azurfan ya fi wannan abin, ya fi wayannan sadakan da za ka yi. Wa khairun lakum min an talqaw aduwwakum, shine mafi alkhairi da ku gamu da makiyanku. Fa fadribu anakahum, ku je kuna sarar wuyansu. Wa yadribu anakakum, su ma suna dukan wuyayenku. Magana me kenan? Mahanan jihadi ya fi jihadi. Jihadi kuma shine mafifici a cikin duk ibadu. Ana fahimtar zancen? Jihadi, in ba jihadi ba sallah. Ba sai da aka yi jihadi ba aka kafa sallah. Da zakan da ba an zo za a aikin hajji ba aka ce ba za a yi ba, aka kore su. Me ya tabbatar da su? Hajji duk jihadi ne ya tabbatar da su. To ya fi jihadi. In ji waye? In ji bakin da bayya kariya, Muhammadu Rasulullahi. Ka bai zancen? Kai, sahabbai sai suka rikice. Kalu bala ya Rasulullah, wallahi muna son mu ji wannan wani irin aiki ne, muna son mu ji. Kala zikirullahi, shine ambatan Allah. Wannan ambaton Allah da kuka ce ba kwa son shi a cikin masallaci, to ya fi duk ibadu girma, in ji Muhammadu Rasulullahi. To malam, me kuke nema? Wani ya zo wajen su manzo Allah ya Rasulullahi, sha'air na addini yayi yawa, ni ban san ma me zan riƙe ba. Za a ce maka wannan, za a ce wani abubuwan sun yawaita, ni ba ni abin da zan riƙe guda. Ya ce to ko da yaushe kar harshenka ya bushe da zikiri, ma'ana kullum harshenka ya zama to dan ya sharaf da la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illa. Da Allah ku dakata in ba da wani abu. Wannan kalman fa in ka faɗe ta, ba sallah, ba azumi, ba zakka, ba hajji, zaka shiga aljanna. Ita ce kalma fa, amma yan izala suka ce wai a wannan bai kamata a yi shi a masallaci ba. Musuluncin kadin ba zai inganta ba sai ka faɗi wannan kalmar fa. Kuma ita ce idan ka faɗe ta, ba sallah, ba azumi, ba zakka, zaka je ka shiga aljanna kai saye, shortcut. Ita ce idan ta zama to ƙarshen zancenka, ba mala'ikan da zai maka tambaya, aljanna dare zaka wuce. Kowa a duniya burinsa ya cika da wannan kalman. Kuma abin mamakin, kab ba masu cikawa da wannan kalman sai mu. Bilal la ilaha illa huwa. To man asha alaihi, man asha ala shay'in famata alaihi, wanda ya rayu akan abu to akai zai mutu. Kai ka rayu akan zagi da sinuwa da kafurtawa da mushrikantarwa da bidi'a, kanta zaka mutu. Mu kuma mun rayu akan la ilaha illallah, la ilaha illallah, to akan ta za mu mutu. Kwanan nan Rilwanu Holma ya ba da labari wani aka kai shi asibiti. FMC ne mako? A ba FMC ba ne, wani asibiti na aka ce a wajen
inda yake aiki.
Eh, aka kai shi, ana kaiwa ran Lahadi, ya ce ya Rasulullahi, wallahi tala ba na so in mutu ranar Lahadi, ba na so in mutu ranar, mutane nan ka ce musu kar su zo yau. Yana ta maganganu, shi lokacin ba dutinsa ba ne. Aka ce wannan magagi ne yake damusa, aka sa masa alluran bacci. Ka gane ko? Yana cewa ba na so in mutu ranar Lahadi, ba na so in nuna mutane nan, ba na so in gansu, ka ce musu ya Rasulullahi, ka ce su koma. Sai aka sa masa allura bacci. Da safe Litinin sai ya farka, allura ya bar shi. Yana tashi ya ce alhamdulillah, na gode wa Allah, yau kam su zo su ɗauka. Shine ranar da Annabi Muhammadu ya rasu.
Yawwa, alhamdulillah, ga manzo Allah ya zo, ga sahabbai su zo, ga Shehu Tijjani ya zo, ga Shehu Ibrahim, alhamdulillah, alhamdulillah. Yanzu kam a ɗauka, ku zo a ɗauka. Hulma Rilwan ya yi sauri ya je ya ɗauki waya ya zo ya yi rikodin, kafin ya dawo ya cika. A nan garin Yola aka yi.
Aka rama kalla bai kai shekara 40 ba.
Yaron bai kai shekara 40 wanda ya rasu.
Bai kai shekara 40 ba.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتح.
To alhamdulillah ‘yan uwa, babban malamin ɗariƙar Tijjaniya kenan Shehu Aliyu Yola, a yayin da ya tura zazzafan saƙo zuwa ga gwamnatin jihar Borno, wato gwamna Babagana Zulum, da kuma shugaban jami'ar Maiduguri, a game da yacce aka wayi gari aka zo aka hana 'yan ɗariƙar Tijjaniya gudanar da zikiri da wazifa a babban masallacin wannan jami'a ta Maiduguri. An ji irin saƙonni da ya tura game da rashin adalci da aka yi wa 'yan ɗariƙar Tijjaniya a game da haka, da sauran maganganu da aka ji shehin malamin ya yi a kan haka. Allah dai ya daidaita tsakani, kuma Allah ya kiyaye wannan abubuwa da yake faruwa, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.